Abubuwan da suke faruwa a ƙasa Najeriya ba su da daɗi, musamman wannan abubuwa da suke faruwa na zanga-zanga da ake ta yi. Akwai rashin ci gaba a cikin irin waɗannan abubuwa da rashin wayewa. Har aka samu wata mata wacce take fitowa tana wasu baƙaƙen maganganu, tana danganta abin da malaman addini cewa ana ba su kuɗi suna tunzura mutane da sauransu da makamantan wannan. To kaga wannan jahilci ne da hauka irin na mutanenmu da sauransu. Menene wayewa a cikin mutanen da za a ce yanzu kuna rushe masana'antu, kuna ƙona motoci, kuna rushe wasu wajaje? Na wayewa a cikin wannan? Ba alkhairi a cikin tada fitina a cikin musulunci. To dukkan waɗannan mutane ba su da addini, yawanci wanda suke 'yan kudu da sauransu da suke tada wannan tarzoma, ba abin da ya dame su. To ba musulunci ba ne, mu musulunci bai koyar da mu wannan tada fitina da ma'ana tawaye ga shugabanni ba. Bai halatta ba kuma ba daidai ba ne wannan abubuwa da ake, musamman ita wannan mata wacce take tana ƙalubalantar cewa malaman addini da sauran mutane suna canza mutane su suna cewa kaza kaza. To ta yi kuskure. Sannan kuma wannan abin da ta faɗa tana tunzura al'umma akan jahilci da abin da yake ba daidai ba. Ba daidai ba ne. 'Yan arewa da 'yan Najeriya gaba ɗaya, yaushe za ku waye akan halin da ake ciki? Ba a daɗe da fita daga cikin musiba ba, mutane sun manta ta lockdown da ake ciki da talauci, har yanzu ba a gama warwarewa ba, kuma ana so a sake jefa mutane cikin wani abu sabo. Idan yanzu aka ce to kuna kashe kanku ko kuma kuna abin nan, in ka ga wasu videos ba daɗi, abubuwan an yanki wannan, an sari wannan, an yi kaza a junanmu. Su kuma shugabannin ba abin da ya dame su. Ƙarshe a kan ku zai ƙare abubuwan da kuke yi. Kuna ƙona masallatai ko kuna ƙona ofisoshi, kuna ƙona mota. To yanzu wannan asarar da aka wa zai mai da ita? Kaga an toshe wannan ci gaban. Nan gaba kuma sai an yi ƙoƙarin a dawo da wannan abubuwan. Da misali suna nan, wani ƙoƙarin wani abun za a yi na daban. To yanzu kun to ma'ana kun rushe su, kun ƙone su, babu ci gaba. Yaushe ɗan Najeriya zai waye a cikin cewa ƙwato 'yancinsa? Ƙwacin 'yanci ba hauka ba ne. Yana muna kira ga al'umma gaba ɗaya cewa wannan abun ba daidai ba ne. Musulunci bai yarda da tada tarzoma da fitina. Duk wani musulmi kuma aka duba, yawanci ba musulmai ne suke wannan abubuwan. To amma an zo ana cewa musulmai su suke tada rigima da sauransu. Duk 'yan kudu ne wanda suke ba musulmai ba, wanda su kuma yawanci shugabannin namu sun dogara a kansu ne, ko kuma me, sun ba da yawanci ƙoƙarinsu a kansu. Daga ƙarshe suka zo suka buɗa musu bula da ƙasa a idanuwansu. Kuma bayan mu musulmai da muke kullum abin da ake koya musulmi shine zaman lafiya, zaman lafiya. A tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum abin da yake koya sahabbansa shine a zauna lafiya. Ko da mutum yana da damar da zai ɗauki wani mataki, to sai a ce a zauna lafiyan shi ya fi alkhairi. Lokacin da manzo Allah ya yi yunƙurin zai je aikin hajji, kaga an hana shi. Sai ya ce an taso za a yi rigima, ya ce a yi haƙuri a koma shekara mai zuwa. Sai aka zo aka shiga cikin aminci da sauransu. To kaga wannan ba wayewa ba ce. Jihohin Najeriya gaba ɗaya da sauran wasu jihohi wanda abin ya yi worst, yanzu suna cikin tashin hankali, da an rufe su, ana musu abubuwa wanda suke masu kyau, da kuma wasu mutane da suke fitowa suna ƙalubalanta shugabanni ko kuma suna tunzura al'umma, saboda su bai dame su ba abin, suna da yanda za su yi. Amma talakawa ƙarshe abin a kanka zai ƙare, a jefa ka cikin ƙuncin rayuwa da kuma rashin sanin ina ma ka dosa a rayuwarka gaba ɗaya. Su wannan sun riga su shugabannin da kuke gani ba suna da komai, suna da abinci, 'ya'yansu a ƙasar waje suke karatu, kai kuma makarantarka ba kyau, asibiti ba kyau, hanya ba kyau, lafiya, tsaro duk babu. To amma kullum ana ƙara sa ka ka jefa wannan ƙasar taka cikin lalacewa da kuma abubuwa marasa kyau. To ya kamata mutane su yi tunani, su waye, su san cewa addini ba haka yake ba, sannan kuma shugabanci ba haka ake neman 'yanci ba. Daga ƙarshe kuma al'umma ya kamata a dage da addu'a da kuma komawa ga Allah.